Bismillahir Rahmanir Rahim. Dalili na tara daga cikin dalilai waɗanda suke nuni akan wajabcin riko da hadithai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riko da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafa hujja da ita, shi na Allah madaukin sarki ya wani bayani a cikin Alkur'ani cewa muminai a duk lokacin da sun gaji maganar Allah, sun gaji maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to abin da suke faɗi kadai ba su da ta magana sai dai su ce mun ji abin da Allah ya ce, mun ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mun ji hukuncin Allah, mun ji hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su da wani zabi in ba wannan ba, ba su da ta magana wanda za su faɗi in ba wannan ba. Allah ya ce inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Lalle maganar muminai ita ce kawai a lokacin da an ka kira su zuwa ga Allah, an ka kira su zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Allah shi hukunci gare su, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi hukunci gare su, shi na kawai su ce an yaqulu sami'na wa ata'na, su ce mun ji hukuncin Allah, mun ji hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ji magana Allah, mun ji hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita maganar mu'mini. Wa ulaika humul muflihun. Allah ce to ko masu wannan siffa din, wanda in sun ji maganar Allah, sun ji maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ji hukuncin su, ba su ta magana sai da su ce mun ji, mun yi biyayya. To wannan su ne masu rabauta. Al-Imam Sa'di rahimahullah a cikin tafsirinsa ya ce innama kana qawlal mu'minina haqiqatu alladhina sadaqu imanahum bi a'malihim. Yace ma'ana ai haƙiƙanin wa'inda sun ka gaskata imaninsu da ayyukansu, hina yud'auna ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum, a lokacin da ake kiransu zuwa ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin Allah da manzansa su hukunci a tsakaninsu, sawa'un wafaqa ahwa'ahum aw khalafaha, duka dai na amma ya zama wannan hukunci na Allah, wannan hukunci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi daidai da sa rayukansu, yayi daidai da ra'ayoyinsu, ko kuma ya saba. Shi na su ce an yaqulu sami'na wa ata'na, ai sami'na hukum Allah wa rasulihi, su ce ai ma'ana mun ji hukuncin Allah, mun ji hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ajibna man da'ana ilaihi, ko mun karɓa ma duk wanda ya kira mu zuwa ga hukuncin Allah, ya kira mu zuwa ga hukuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ata'ana ta'atan tamma, sannan ko mun yi da'a, mun yi biyayya, biyayya wadda take cikakkiya, salimatan min alharaj, wadda take kubatacciya daga dukkan wata damuwa ko jin wani ƙaiƙayi ko wani kunci a cikin zuciya. Matuƙar dai hukuncin Allah na hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata duk wani mumini ya kasance. In dai an ga ce gashi abin da Allah ya ce, ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to a matsayinka na mai imani, ba wai mai ikirarin cewa kai mai imani na ba, mai ikirarin cewa kai kaza kaza na, wallahu musta'an. Shi yasa Allah madaukin sarki ya kiyaye. Don mai imani ba da za a bar magana Allah, ba da za a bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta amma in Kalakato dama kurin imani suke da a ce da gaske na su masu imani na, to ga abin da Allah madaukin sarki yake cewa. Idan dai ku mu'mine na, to ya za ku watsi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za ku watsi da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To wani irin imani na? Imani na dan jabo, imani na na baki, na surutu da yaudarar jahilai kaɗai. Allah ya kiyaye. Mala ya ce wa ula'ika humul muflihun. Hasara al-falah fihim, Allah ya tattare rabauta a cikin su wa'in ga mu'mini wa'in in sun ji magana Allah, in sun ji maganar manzala sassan da hukuncin su, suna cewa na mun ji mun yi biyayya, ba dan komai ba, li'anna al-falaha, domin ita samun rabauta shine alfawzu bil matlubi wan najatu min al makruh, shine an rabauta.
Ya zama abin da kake nema ka same shi, ka rabauta da shi, sannan kuma abin da yake abinki ka tsira daga gare shi, ka kuɓuta daga gare shi. To shine a alfalah. Wala yuflih illa man hakkama Allah wa rasulahu wa ata Allah wa rasulahu. To kuma ba wanda zai zama ya rabauta har abada sai wanda ya ɗauki Allah a matsayi na mai yin hukunci, ya ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayi na mai hukunci, sannan yi ma Allah da'a, yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. In kun ba hakan gaba, mutum shi da rabauta fau fau fau, ya daina yaudarar kainai, ya daina ganin kan daidai yake. Matuƙar kayi watsi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da rabauta har abada, kai da rabauta har abada. Saboda yan uwa mu faɗaka, in dai mutum mai imani na, ba da za a yi watsi da magana ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da za a yi watsi da hukunci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko kaga kai watsi da magana Allah, kai watsi da magana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kai watsi da ɗaya daga cikin su, to shikenan ka koma ka binciki imanin ka, anya ko Allah ya kiyaye ya tsare mana imanin mu, ya tabbatar da mu akan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.